Kaga zaka iya shan ruwanka baka sani ba. Ka je mutum ya bugi ruwan shi ko abincin shi ya yana cewa ai shi bai taɓa jin wahala azumi irin bana ba ko kuma irin yau ba. Ashe ibada azumi ibada ce wadda bata da ƴan uwa. Malamai sun ce abu uku ne suke kama da juna, waɗanda duk wanda har yana yin su ka shaida yana da imani. Shine azumi, wankan janaba, zakka. Za a yi mamaki me kawo su haka? Ai janaba in mutum ba mai imani ba, ba za ka iya in baka sallah, muna zaune kullum muna tare da ka, za mu gane baka sallah. To amma janaba za ka iya mutum ya je ya ɗauki soson shi da sabulu ya wankan shi, bai yi wankan janaba, bai niyyar janaba ba, kaga ba za ka gane cewa yana janaba ko baya da ita ba. Ashe imani ke sa mutum ya wankan janaba. Haka kuma fidda zakka, imani ke sa mutum ya ƙirga adadin dukiyoyin shi tsakanin shi da Allah, wanda dukkanin yaranka ba za su iya gane adadin dukiyarka ba. Yanzu misali akwai wani babban mai kuɗi wanda muke da shi, wani Abdulsalam Buwa. To yanzu duk yanda ma'aikatan sa kai ba sai su gane cewa adadin abin da yake da shi ba, sai dai a kiyasta a ce yana da dala biliyan kaza ko kaza, amma shi ya san abin da yake da su. To kaga hidda wannan zakat sai mai imani. To wannan abubuwa guda uku suna ɗaya daga cikin mai imani yake fidda su ko kuma yake yin su. To azumi har yau wajiya mai imani kaɗai ke iya yin azumi, amma kuma yana da tsotsayi. Hadisin Bukhari na Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada da'amuhu wa sharabuhu. Yace duk mutumin da bai bar kiran ƙarya ba ko bai bar shaidar zur ba, Allah baya da buƙata da barin cin abincinsa da barin shan abincinsa. Inda za mu fahimta wannan hadisin, Allah ba ya ce baya da buƙata da azumi, kaga kenan ba ma azumi. A'a, wai rashin cin abincinsa da yayi bai yi ba a wuni, da rashin shan abincinsa, Allah baya da buƙata da shi. Wai ba ma azumi yake yi ba. Wata rana a wani hadisi, wasu mutane lokacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ban san ingancin hadisi amma akwai hadisi. Sahabbai mata ne suka ji yunwa, suka aika ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin a gaya mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko za su iya shan abin sha ko kuma za su iya cin abinci saboda yunwa. Sai manzo Allah ya ce musu, a to bayan kuma abincin suka ci suka koshi, sai suka yi mamaki menene? Sai yake ce to ai su fita da abincin suka, sai ga suna fitowa da guntayen nama da jininsa. Yake ce to waɗanda sun gama cin naman mutane, ma'ana fa kuma suna yi da mutumin abin da ma ya aikata ne ba abin da bai aikata ba. To ashe shi ita wannan ibada ta azumi, in kaga ka ɗauki ka yi safar har Allah ka kai azumi da yamma, to ka gode ma. Zai iya yiwa can ƙarshen yamma ka zubar da azumi baka sani ba, saboda in ka yi ƙarya ko in ka yi wani abu, gashi na dai hadisin Bukhari har yau da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka kasance yau ranar azumin dan uwanku, ko idan ya kasance azumin dan uwanku, fala yarkas fala yasakaf wa in sabahu ahadun aw qatilun falyaqul inni imru'un sa'im. In kasance yau ranar azumi ne, ba irin maganganun banza da ko wasa ko wasu abubuwa ko giba da sauransu da duk wasu abubuwa, kai da mutum ya zo ya zage ka ko ya zo ya ce zai yi rigima da kai, shi katil ba ana ɗauka takobi ba, shi kam na an ce ka kare kanka. To yake ce a ka ce kai azumi kake, cewa kai kalmar azumi kake yi, wai ana ne yanzu kai kana rayuwa ne irin rayuwar mala'iki. An san dai mala'iki in ka gazo ya taɓa ka, Allah ya turo shi, sai ka cincince maka. To kuma in dare yana rayuwa irin rayuwar annabawa, ita ce ibada azumi. Mu iya gane cewa haƙiƙa azumi yana kaiwa tare da taimakawa cikin rayuwa kowace iri. Mutum ya kasance duk abin da ya shahi aikin Allah, aikin alkhairi yana yi. Azumi ya ishe ku da shine rukuni na takwas a cikin aya take huququl ashara, ma'ana ayat suratul Ahzab, tunda ce innal muslima wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, ce was sa'imina. Ina da aya ma'ana rukuni na takwas. A cikin rukuni na 10, wal hafizati li furujin wal hafizati li furujin wal hafizati wa zakirati kasar wa zakirati, guda 10 ɗin nan. To kaga in kana yin azumi ka kai muƙami na takwas a wanda da gare su da ka zo guda biyu ka kai inna ma yuwaffa sabir ajruhum bighairi hisab. Shine magana azumi.
Za mu a gurguje mala yake jan ayan da yake cewa wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza kala ba'aluhum ila ba'alin qalu atuhaddithuna bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bi inda rabbikum afala ta'qilu. Wannan ayan kan dan ita a baya ya ce wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza kala ba'aluhum ila wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza kala ila shayadinahum qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihi. A can ba aya ina ganin ko tasha uku ne a can gaba a cikin suratul Ali Imran Allah yaka cewa ha antum alaihim ha antum haula'i yuhibbunakum wa haka ne yuhibbunahum wala yuhibbunahum wala yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza kalau addu alaykum al alamin min al ghaizi qul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tasabkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhu shay'a. In muka ji waccan aya ta farko wadda aka karanta a baya, wa iza laqukum wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna, muka dibi wannan wa iza laqul ladzina, muka dibi wannan wa iza laqul ladzina, duka suna da bambanci. Kan nan mu je wannan sura, wannan ayat, wannan harafin na waw shine harafi wanda ya fi kowane harafi yawa da tashi da izo a Alƙur'ani. Dama harafi ne na shida a lisahin jamal, wanda suke da hisabi sun san wannan harafi ne shida, wawun shida ce. To in aka haɗa wawun aka yi 1 plus 6, 1 plus 6 zai ba da bakwai. To in ka haɗa ɗaya da shida zai ba da bakwai. To wannan ka san wani ikon Allah na Alƙur'ani, wannan wawun sai da ya zo da izo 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 har 17. A gurguje, izon farko da wawun ya fara tashi, kuma bayan haka ya zo da sura 17. Sura ta farko a Alƙur'ani shine Wasafatis Safa, ya tashi da wawun. Sai ya tashi wazo kuma Wazariyatiz Zarwa, sai zo wan Najmi, ya zo wa Turi, ya zo wal Mursalati, haka ne ko? Ya zo wan Nazi'ati, ya zo Wailil Mutaffifina, ya zo was Sama'i Zatil Buruji, was Sama'i wat Tariqi, wal Fajri, wash Shamsi, wal Daili, wal Laili, wad Duha, wat Tini, wal Adiyati, wal Asri, wailul Likulli. Wannan su ne guda 17. Haka kuma ko a izo da ya ce wa iza laqul ladzina ɗaya, wazkurullaha fi ayyamin ma'aduda, haka ne ko? Sai kuma wazkurullaha fi ayyamin ma'aduda, sai wa alamu wa izna taqanal jabala wa ma min dabba wa ila madai wala wa illa madayyana, ga su tan wa qala allazina la tattakizu ko?
La yarjuna.
Ehen, wa qala allazina la yarjuna, akwai wa qala allazina la tattakizu, akwai wala tujadilu, akwai wala qad wassalna, akwai wa man yuslimu, akwai wa man yaqanut, sai kuma izon ƙarshe ne wa maliya wa ma qawli wa ma qaumi maliya. Su ne guda 17 a sura, kuma su ne guda 17 a izo. Wannan malaman sun san abin da suke ake ni da wannan wurin, ba kuma shi muke magana, amma dai shi ne kaɗai harafin da ya zo ya samu yana da izo. In ba shi ba wani izo, ba wani harafi, saboda dama da izo 60 ne. Ka ko yanzu ai ka cire 17, saura mi, saura 43. To ba wani harafi wanda ya samu adadin wannan harafin. Akwai wani sirri tsakanin shi da wannan wanda malamai suna wasu ayyuka da su haka. To wa iza laqul ladzina, ya ce wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu su mutane waɗancan, ma'ana su Yahudawan Madina, an san dai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina ya kira su an zauna, saboda su ne suke da ilimi, mutanen Makka ba su da ilimi. Sai ce ku ne kuke da ilimi, kuka sanni, ya arifunahum kama ya arifuna abna'ahum, sun san ni kamar yadda suka san ƴaƴansu, ko kuma Abdullahi ɗan Salam ya ce a'a, sun san mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda muka san ɗan cikin mu. To kaga tunda sun san shi, Don haka shine sa da suka karanta a littafin sana'a.